Gaskiyar lamari kan maganar mata masu shan jini a jihar Kano. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Idan ba manta ba, a waɗannan 'yan kwanaki wata jita-jita tana ta yawo a gari cewar akwai wasu mata da suka shigo daga wasu jihohi suka shigo har jihar Kano, inda suke kiran mutane da zummar taimako, kuma daga baya sai su shanye musu jini. Wannan dalili ya sanya ARA Digital ta ci gaba da ƙoƙarin gano yadda al'amarin yake na gaskiya, kuma wannan batu an tabbatar da cewa jita-jita ne, ba gaskiya ba ne. Domin kuwa ko a wannan rana da muke kawo muku wannan rahoto, an shiga yankin ƙaramar hukumar Tarauni, inda aka kama wata mata da ta zo da neman taimako a wani gida. Aka kirawo ta, wato aka riƙa lakaɗa mata duka saboda matar da ta nemi taimako a gurinta ta kwarma ihu saboda jita-jita da take ji a kafafen yaɗa zumunta. Kuma mun samu taɓin alli da gidan rediyo na Dala FM, inda suka kawo mana rahoto cikakke akan haka, kamar yadda za ku ji a daidai wannan lokaci.
Ta sanarwa a rediyo a riƙa kula ko shine ta fito da gudu ne zo ta matar gida, aka tara aka cika wuri. Shine da zo na kama wannan yarinya, wuri ya cika, yan mukai su yan bijilantin, aka musu tambayoyi, shine aka tabbatar su police station. Gaskiya ne za a ɗauki doka muka hana, tunda kowa wansu sun fito da makamai, saboda da wani wurin ne gaskiya tsakanin da Allah da ba wani labarin ake ba. To amma a matsayin mu na manya da abin ya zo hannun mu, ba wanda ya riƙe su kuma ba wanda ya zage su. Yan matan ana tunani ɗaya za ta kai shekara 30, ɗaya za ta kai shekara 25.
Su ma 'yan bijilante da abin ya kai gabansu ga abin da suka furta dangane da maganar.
Wanda yadda muka yi bincike, abin yadda mutane suke zato gaskiya ba haka bane. Matan nan an ɗauko su ne daga jihar Gombe. To suka zo nan Kano da zummar wai sun to za su yi irin wanke-wanke ɗin nan da ake yi a gidaje. To kuma da suka zo, wani direba ya kawo su, suka zo nan bakin Bypass, suka ɗan shigo unguwa a kan su ɗan idai ɗan bukatunsu na unguwa, su koma can Bypass. To he mazuwa ta kama ɗaya, ta shiga wani gida da zumma za ta shiga ban ɗaki ta kama ruwa. To mata ta tunzura saboda suna yawan jin labarai a rediyo ana cewa wata almara ta shigo. To sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai suka tunzura matan, sai suka fito a guje. Shikenan yara suka ɗauka, ai ga 'yan shan jini, ga 'yan shan jini. To dandanan dai kan wane aiki an zo an cika guri, da kyar dai muka samu da taimakon Ubangiji muka ƙwace su, dan lallai an ebo tayoyi da mai za a kona su. Muka zo dai Allah ya taimaka aka cece su. Ana tunanin wannan almara da ake cewa 'yan shan jini sun shigo gari, to haka aka yi musu wannan zato. To amma dai da muka yi bincike dai mun gano gaskiya abin ba haka yake ba.
A wani labarin kuma, rundunar 'yan sandan jihar Kano sun kama mutane takwas da ake zargi da tunzura jama'a da ke farawa, wato da ke farwa waɗanda ake ikirarin masu shan jini ne. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama mutane takwas a unguwannin Kwana Hudu da Zango da kuma Hotoro bisa zargin tunzura jama'ar wajen, wato su farwa mutane ba su ji ba ba su gani ba, da ikirarin cewa masu shan jini ne. Haka kuma rundunar 'yan sandan ta jihar Kano ta gargaɗi al'ummar jihar Kano kan wani zargin ƙarya ko jita-jita da ka iya kaiwa ga hallaka rayukan mutanen da ba su ji ba su gani ba. Rundunar a cikin wata sanarwa da mai magana da yawunta Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar, ta ce ta samu labari daban-daban har guda uku a wurare mabambanta a jihar ta Kano, inda ake zargin waɗanda ba su ji ba ba su gani ba da kasancewa 'yan ƙungiyar masu tsafi ko kuma shan jini. A cewar sanarwar, waɗanda al'amarin ya ritsa da su sun sha baƙar wahala har an kusan kashe su kafin 'yan sanda su kai musu ɗauki a Kwana Hudu da Zango da Hotoro tsakanin ranakun 1 zuwa 3 ga watan Satumba. Kiyawa ya ce yanzu haka ana kan gudanar da bincike, inda ya gargaɗi masu yada wannan jita-jita da su daina daga yanzu, domin rundunar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen kamawa da gurfanar da mutanen da aka samu da hannu a cikin wannan al'amari. To a biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin sabon wani sabon labarin da dumi ga tashar mu ta ARA Digital.